Duk da a zahiri su muka roƙa, amma a fakaice Allah muka roƙa dan su kusanta mu da Allah. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Wato ba abin da yasa muke bauta musu sai dan su kusanta mu zuwa ga Allah. Ai mun san su ba su da komai. Wannan ita ce babbar shubuhar su. Suka ce gunki da aka sassaka da katako ko aka yi da dutse, ai baya sabo, baya zunubi. Ni ko dan adam ina sabo, ina zunubi, da datti na bai kamata in roƙi Ubangiji ba. Ga ni cikin datti, cikin sabo ko yaushe, dan me zan roƙi Ubangiji ina da sabo? Amma bari in roƙi wanda baya da sabo, shine yake da ahaliya ne ya roƙi Allah. Wato irin abin nan da Hausa yake cewa Allah ba ku mu samu, ma'ana wai shi ba zai roƙi Allah shi kaɗai ba kai da shi, wai Allah ya baka shi ya samu. To ya baka mana kai tsaye kai ma ka samu, ba sai an ba wani ba kai ka samu ta wajensa. Ma'ana kamun kafa kenan, shine wasila, tawassuli. To wannan ita ce shubhar dukkan wanda ya riƙe wani salihin bawa, tun daga kan waɗanda suka riƙi waɗansu annabawa a wannan matsayi, kamar a Kirista da suka riƙi Annabi Isa alaihi salam, ko Yahudu suka riƙi Uzairu, har zuwa wanda suka riƙi mala'iku, duk suna ɗauka waɗannan ba sa zunubi ne. Mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, da haka bari mu roƙe su, su sai su roƙa mana Allah. To haka waɗanda suke roƙon waɗansu daga cikin salihan bayi, waɗansu waliyai salihan bayi, wato su ma wannan ita ce shubha su. Za su ce ai ba sa kashewa, ba sa rayawa, to amma dai idan an roƙe su, su kuma sai su roƙa mana Allah. Me bambanci kenan tsakanin biyu? To wannan ko shine ainul khata'i, kuskure kenan. Don abin da ake buƙata ka bautata ma Allah shi kadai ba tare da ka sa masa kishiya ba. Kuma abin da ake buƙata ka tsantsanta ƙaunarka ga Allah, almahabba ya kasance ta Allah ce kadai. Duk wanda zaka so, to Ubangiji ne yi izinin ka so shi, amma soyayyar tashi ce shi Allah din ta gaba ɗaya. Zaka so waɗansu al'amurra waɗanda Allah ya yi izini ka so su, ko ya wajabta ma ka so, ko ya halatta ma ka so, gwargwadon yadda matakin soyayyar waɗannan al'amurra yake. Ina fata an fahimta. Amma ƙaunar ta ƙololuwa ta Allah ce. Wannan shine hakikanin bauta. Dukkan wanda ya ɗauki ƙololuwar ƙauna ya ƙaunaci wani ba Allah ba, to yayi shirka kenan. An gane ko? Shine ma'anar wa min nas man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Zaka fahimci wannan idan ka haɗa alaka tsakanin wannan ayar da jerin waɗansu ayoyi da ke cikin suratul shu'ara. Za mu ɗauki inda gaɓar magana ɗin ta dace da abin da muke magana a kai. Qalu wa hum fiha yaktasimun tallahi in kunna lafi dalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin wa ma adallana illa al mujrimun fama lana min shafi'ina wala sadiqin hamim. Yan wuta da kansu za su rinka cewa tallahi, makwalar rantsuwa kenan, dan tafi wallahi tafi billahi ƙarfi. Tallahi in kunna lafi dalalin mubin, lalle mun kasance cikin bata mabayyani. Iznu sawwikum, yayin da muka rinka daidaita ku. Suwa suke wa magana? Allolinsu ko kishiyoyi da suka sanya ma Allah. Yayin da muka rinka daidaita ku bi rabbil alamin, da ubangijin halittu. Kaga yuhibbunahum ka hubbillah, shine iznu sawwikum bi rabbil alamin. Ma'ana sai suka raba soyayyar gida biyu, rabi suka ba Allah, rabi suka ba kishiyoyin Allah. Shine iznu sawwikum bi rabbil alamin wa ma adallana illa al mujrimun fa ma lana min shafi'in. Ashe a hakikanin soyayya tana tabbata ne ga Ubangiji, wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Amma dan mutum ya so wani a duniya, ya so matarsa, ya so ɗansa, ya so makwabcinsa, ya so duk wani wanda ya so, ba za a ce yayi laifi ba, matuƙar Allah ne masa izini ya so wannan abu. Ubangiji ya ɗabi'antar da kai ka so ɗanka, ka so mahaifinka, ka so matarka, ka so dukiyarka, ka so hannun jari, duk waɗannan Allah ya ɗabi'antar da kai ka so su. Amma kar ka yadda san su ya kasance ya kera san Allah. An gane ko? Da haka Allah ya lissafa dangin al'amura guda takwas wanda a ɗabi'ar ɗan adam yana son su. Ba ɗan adam ɗin da baya son su gaba ɗaya ko waɗansu daga cikin su. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha. In ɗaya daga cikin waɗannan gaba ɗaya ya kasance ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin. Allah ya san muna son waɗannan ababen, iyaye, ya'ya, yan uwanka, yayye ko kanne, sannan sauran dangi, sannan kaza, sannan kaza, har gida, har mota, har matar aure, duk waɗannan kowa na son su. Amma in ya kasance ka kaunace su sama da yadda kake son Allah, sama da yadda kake son manzon Allah, Sama da yadda kake ƙaunar yaduwar addinin musulunci a ban ƙasa. In wannan halinka ne, fatarabbasu, to ka jira ka ga me zai faru daga baya, hatta ya'ti Allahu bi amrihi. To amfanin a kawo maka wannan sikelin a ɗora maka shine an baka izini ka so su, amma kar san su ya yi daidai da san Allah, balantana har ya fi san Allah yawa. Za ka fahimci wannan ko kuma ka gane mahimmancin hakan. Kana son mahaifinka, sai ya maka umarni, umarnin da ya saba wa na Allah. To a nan za a gaba wa ka fi ƙauna tsakanin Allah da mahaifinka. Kana son matarka, sai ta baka doka da umarni, ta ɗora maka waɗansu larurori na rayuwa wanda idan har za ka biya mata buƙata kuma ka saba Allah, ka saba manzon Allah. To a nan za a ga wa ka fi so tsakanin Allah da manzansa da kuma matarka a gefe ɗaya. Kana son ƴaƴanka, ƴaƴanka suna nema su jaka kan wani tafarki da bin wannan tafarkin sabawa Allah ne, sabawa manzon Allah ne, saba dokokin Allah ne. To a nan gurin za a ga wa ka fi ƙauna tsakanin Allah da su. To a nan ne wallazina amanu ashaddu hubban lillah za ta bayyana a cikin maganarka da aikinka, ba sai ka yi da'awarta ba. Amma yanzu nan kowa aka tambaya wa ka fi so tsakanin Allah da iyalin gidanka da wa, zai ce Allah na fi so, manzon Allah na fi so. To amma zuwa auna a gani, ka tashi za a yi wani kasaitaccen biki a gidanka, kai kuma ka san cewa a kirawo makaɗa, a kashe kuɗi, a yi almubazzaranci, zaɓa Allah ne, saɓa manzon Allah ne. A yi kiɗa, a yi rawa, wato a rinka wa makaɗa da maraya kari, ga talakawa na mutuwa da yunwa, ga bayan Allah na mutuwa a asibiti akan Panadol ko paracetamol, akan yar allura da za a yi, akan wani dan aiki da za a yi bai wuce 3,000 ba, an zo an kashewa makaɗi 50,000, 60,000, 100,000. Kai ka san ba kyau, to amma kuma iyalinka sun ce sai an yi. To a nan ne za a ga rikicin. Wallazina amanu, a nan ne za a gani. Za ka biya wata, wani sai ce ai ka san mata, ya za ka yi da su? Za ka yi bayani yadda za ka yi da su a can, ba sai ka faɗa musu ba. So muke mu tserewa wuta, ku ji tsoron Allah, ku zo mu gudu tare mu tsire tare. In ma ya kama ka gayyaci wani malami mai wa'azi ya zo ya musu tafsirin su kadai, ya jawo wal mala'ikatu ghilaz, mala'ikatu alaiha mala'ikatun ghilazun shida la yasuna Allah, ya fassara musu, ba shikenan ba. Tunda ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ko ita kadai ya fassara musu da waɗansu hadisai na manzon Allah ya tafi, ba ka gama ba, ba kai musu gata ba. Kai kila in ka faɗa su ce ka zama malam, ka yi to malam din ya zo ya musu wa'azi. Ina fata an fahimta. Idan ko duk an ja aya an ja hadisi suka ce sun ji sun kafirce, to me amfanin kuma zama da irin waɗannan kenan? Wallahi wannan wa'azin yana da nauyi, musamman dai a nan garin. Bari mu wuce, kar mu zafa da yawa, bari mu wuce. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah walau yara allazina zalamu iz yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul azab. Aw wata qira'a walau tara allazina zalamu iz yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul azab. In mun ɗauki kira'ar walau yara allazina zalamu, da a ce azzalumai za su hango halin da za su samu kansu a ciki, iz yarawna azaba, lokacin da za su ga azaba, ga su ga ita a ranar tashin kiyama, da a ce za su hango hakan, sai aka yi shiru ba kawo jawabi laudin ba. Haka idan ka ɗauki walau taral ladzina zalamu iz yarawna azaba, ya kai wanda kake karanta alqur'ani, da za ka hango waɗanda suka zalunci kawunan su, iz yarawna azaba, lokacin da suka hangi azaba a ranar tashin kiyama, sai aka yi shiru ba a faɗi da ka game ba, saboda mai tunani dike kai inda zai kai tunaninsa, abin ya wuce a faɗe shi ko a rubuta shi ko haruffa su wata jumla ta ɗauki nauyinsa. Wannan na cikin balaga ta alqur'ani, hazfu jawabi laula, goge jawabin laula. An gane ko? Walau tara idh zalimuna fi ghamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum, sai ba a faɗi jawabin ba. ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول، sai ba a faɗi menene jawabin lauɗin ba. Walau tara iz wuqifu ala an-nari faqalu ya laitana nuraddu wa la nukazziba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin, sai ba a faɗi jawabin lauɗin ba. Walau tara iz wuqifu ala rabbihim qala alaysa hadha bil haqqi qalu bala wa rabbina, sai ba a faɗi jawabin lauɗin ba. Alqur'ani sai kawo law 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 ba tare an faɗi jawabin ba.
Balagar shine ka siffanta duk abin da zaka siffanta na muni, ka siffanta duk abin da zaka siffanta na kaskanci, ya wuce yadda baki zai iya faɗa. Kaga wannan shine narkon azaba da firgici da Ubangiji ta'ala ke yi. Wato mataki na farko na imani shine idan Ubangiji ta'ala ya faɗi hukunce hukunce cikin Alkur'ani, manzansa ya faɗa, an isar mana, mataki na farko na imani mu ji mun gamsu wannan hukuncin Allah ne. An gane ko? Daga nan gurin sai mu tafi mataki na biyu: yaya za mu yi abin nan da aka faɗa, ga mu da muna cikin sa dumu dumu, gashi ko laifi ne, ya za mu yi mu daina? To mataki na biyu kenan. In har mutum ya fara wannan tunanin, to akwai sa ran alkhairi ta tare shi. Amma wanda zai ji baya son a faɗa, dan me aka faɗa, ko wanda zai ji da aka faɗa da shi ake, ko wanda zai ji shi aka yi wa habaici ko an zage shi, wannan ba mataki da ake buƙata mummuni ya samu kansa a ciki. Farko ya gamsu cewa hukuncin Allah ne. Na biyu sai zai fara tunanin yaya zai ya gyara. Da yayi kaza, ko da ya bari ana kaza, ko da ana kaza a gabansa bai hana ba, yanzu ya za a iya gyara? In ba zai iya gyarawa gaba ɗaya ba, ya za a iya rage barnar? Ya rage kashi 10, kashi 20, kashi 30, kashi 50 cikin 100, gwargwadon ƙarfin imaninsa, gwargwadon abin da zai iya rage wani barna. Akwai wanda Allah bai wa taurin rai, ya ba shi ƙarfin hali, ya ba shi jajircewa, wanda idan ya zo dai ya fahimci barna ce 100% sai ya kawar da barnan nan. Akwai wanda zai ga cewa a'a, matakin imaninsa 20 zai fara tunkuɗewa, wata rana ya tunkuɗe 10, wata rana ya tunkuɗe 40, har dai a hankali a hankali. Akwai wanda zai ga 50 zai iya turewa, akwai wanda zai ga 70 zai iya turewa, gwargwadon ƙarfin imanin mutum, gwargwadon yadda yake ɗaukan wa'azi ya yi tasiri, ya ga ya sa shi cikin maganganunsa da ayyukansa. Walau tara allazina zalamu iz yarawna al'azaba, inda zaka hango waɗanda suka zalunci kawunan su lokacin da suka ga azaba, to da ka ga al'amari mai ban mamaki, to da ka ga waɗanda suke cikin kaskanci wanda yake na ƙarshe. Annal quwwata lillahi jami'an, lalle ƙarfi ga Allah yake gaba ɗaya, wa anna Allah shadidul azab, kuma Allah mai tsananin azaba ne. Ya Allah, ka tsare mu daga azabarka. Sai Allah ce:
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
In tabarra allazina tubi'u, tunawa mutane abin da zai faru lokacin da waɗanda aka yi wa biyayya suka barranta, min allazina taba'u, daga waɗanda suka yi musu biyayya din. Duk wanda aka bi ba Allah ba, aka saba wa Allah a sanadiyyar bin sa, a rannan zai fito yayi bara'a, ya barranta daga wanda ya bi shi din. Zai ce, wa ya ce ka bi ni? Shin bi na zai maka amfani? Wa ni na umarce ka? Ni na sa ka? Shine in tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u. Allazina tubi'u shugabanni kenan waɗanda aka bi, min allazina taba'u waɗanda suka yi musu biyayya din kenan. Wa ra'awul azaba, a ranan sun ga azaba da idon su. Wa taqatta'at bihim al asbab, dukkan waɗansu dangantaka da ke tsakaninsu ta riga ta yanke, dangantaka ta haifayya, ta auratayya, ta jini, ta gari ɗaya, jam'iyyar siyasa ɗaya, ko menene abin da ya haɗa ka tsakaninka da wani a rannan baya da amfani. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Taqwa ce kawai in ta haɗa ku za ta yi amfani, imani ne kadai ya haɗa ku banda zai amfani, amma duk wani abin da ya haɗa ka tsakaninka da wani a rannan ba zai amfani ba. Shine wa taqatta'at bihim al-asbab, al-asbab al-wusulat, dukkan wani abu da yake kulla tsakanin wani da wani. Wa qala allazina taba'u, su waɗanda suka yi biyayya ɗin nan za su rinka cewa law anna lana karratan, ina ma muna da dama ta amayar da mu duniya, fa na tabarra'a minhum, mu ma barranta a duniya din, kama tabarra'u minna, kamar yadda yau suka barranta daga gare mu a yau a nan a lahira. Mabiya kenan da suka rinka bin shugabannin su, shugabannin suka dora su kan barna. In an je tashin kiyama shugabannin suka yi bara'a, sai su ce ina ma za a mayar da mu duniya mai musu bara'a a gidan duniya. An gane ko? Allah ce kazalika yurihim Allahu a'malahum, kamar haka ne Ubangiji ta'ala zai nuna musu ayyukansu, hasaratin alaihim, abin yin kuka a kansa, suna abin yi wa nadama, shine hasarat.
Alaihim wa ma hum bikharijina min nar, da dai ba za su zanto masu fita daga cikin wuta ba. Irin wannan ya mai cikin Alqur'ani a wurare masu yawa. Qala allazina haqqa alaihim alqawl rabbana haula'i allazina aghwayna aghwaynahum kama ghawayna tabarra'ana ilayka ma kanu iyyana ya'budun. A wani wurin wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila rabbana atihim dhifayn min al'azabi wal anhum la'nan ko kasira ko kabira, kamar yadda kirawoyi guda biyu suka tabbatar. Duk wannan dalili na cewa duk wanda aka bi ba Allah ba, to shi ƙarshe zai yi bara a gaban Allah ranar tashin kiyama, ya ce shi bai ce ka bi shi ba. To ka ko cikin waɗanda aka bi akwai annabawa, ba waɗansu sun bi Annabi Isa ba. Allah zai tambaye shi: a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummiya ilahaini min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, in kuntu qultuhu faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik, innaka anta allamul ghuyub. Shin kai ne kace da mutane ku riƙe ni ne da mahaifiyata, ku ƙyale Allah ba Allah ba, ku riƙe ni ne da mahaifiyata? Kai kace wa mutane haka? Zai ce: ya Ubangiji, tsarki ya tabbatar maka. In na faɗi wannan, ka riga ka sani, ka san abin da ke tattare da ni gaba ɗaya jumlatan wa tafsilan. Ban san abin da ke tattare da kai ba sai abin da ka sanar da ni, domin kai ka san gaibu gaba ɗaya. Annabi Isa zai fara yin bara'a kenan, mala'iku su yi bara'a su ma. Wa yawma yahshuhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun? Qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinn aktharuhum bihim mu'minun. Mala'iku ma su yi bara'a, annabawa su yi bara'a, waliyai na gari su ma su yi bara'a ga dukkan wanda ya bi su ya ƙyale manzon Allah, dukkan wanda ya bi tafarkin sa ya ƙyale tafarkin Allah. Za su ce ba ruwanmu da kai. Ina fata an fahimta. Kowa sai yayi bara'a ranar tashin kiyama daga dukkan wanda ya bi shi. Saboda haka mutumin da yake wajibul ittiba'i dole ne a bi shi cikin kowane irin al'amari, cikin abin da ya daɗi da wanda bai daɗi ba, cikin abin da aka bata maka rai, abin da aka daɗaɗa maka rai, shine manzon Allah kadai. Duk wanda ba manzon Allah ba, wanda aka turo maka aka ce dole sai ka bi shi. Na buga mana misali rannan cewa ga khulafa'ur rashiduna wanda manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Ma'ana ko su akwai guda ɗaya daga cikin su da aka ce dole sai ka bi shi. Amma a jumlace idan sun yi ijma'i wajen fatawa, ijma'in su su hudun su kansu wani ɓangare da na hujja a wurin waɗansu daga cikin malaman usulul fiqh, domin ijma'u khulafa'ir rashidin, saboda manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Amma idza ikhtalafu fa laysa qawlu ahadihim bi aula bil akhdh min al akharin. Idan sun yi saɓani, ba wanda za a ce a tunda Abubakar shi ya fi sauran falala, magana shi ta fi sauran ƙarfi. Kowa sai a duba a ga menene kusancin maganarsa da kusancin maganar manzon Allah. Wanda maganarsa ta fi dab da abin da manzon Allah ya tabbatar, maganarsa ta zama hujja kenan. A ce shi din ba maganarsa ce hujja ba, maganar manzon Allah ce hujja. To balantana kuma wani wanda baya cikin khulafa'ur rashidun, balantana wani wanda baya cikin al-ashr al-mubashshara bil janna, baya cikin ahlu Badar, baya cikin ahlu bai'atir ridwani, baya cikin tabi'a, baya cikin tabi'u tabi'ina, baya cikin tabi'u tabi'u tabi'ina. Ma'ana har mataki huɗu za a yi, wani mataki na biyar, wani sai an zo mataki na 11 kafin a same shi. To ya za a yi magana su ta zama hujja kenan? Don haka kimar da kowane malami yake samu a kowane zamani, a kowane lokaci, yakan samu wannan kima ne gwargwadon yadda ya makalkale wa ayoyi da kuma hadisan manzon Allah yake aiki da su. Falalar da yake samu ta isar wa mutane abin da Allah ya ce ne, abin da manzon Allah ya ce, ba shi abin da ya gani ba a karan kansa. Wannan ita ce take tabbatar wa malami ɗaukaka da daraja da mutunci da matsayi a nan duniya da kuma gobe kiyama. Amma idan mutum ya ga cewa ba zai samu matsayi ba har sai ya hana abi manzon Allah dan shi a zo a bi shi ya samu matsayi, to ya tabbatar yayi hasara. Kuma duk wanda ya bi shi akan wannan, ya tabbatar za su yi bara'a da juna a ranar tashin kiyama. Yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da wa ma'awakum an-nar wa ma lakum min nasirin. Sai a samu tsakanin shugabannin da aka bi da mabiyan da suka bi su za su kafirce wa juna, su la'anci juna a ranar tashin kiyama. Su mabiya suna Allah wadanku, ku ne kuka dora mu akan tafarkin da ba na manzon Allah ba. Su kuma shugabanni suna cewa Allah wadanku, ku ne kuka mana shigo shigo ba zurfi, kuna ta ba mu girma har kuka sa muka ji daɗi muka kasa hakura da abin. Duk za su la'anci juna a ranar tashin kiyama. Kazalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim. Hasarat, aikin da za a yi kuka a yi nadama dan baya da amfani. Masalan ladina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif.
La yaqdiruna mimma kasabu ala shay. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Ya zanto aikin gaba ɗaya baya da tasiri. Wa ma hum bi kharijin nar, kuma in sun shiga wuta a cikin wannan yanayi babu su babu samun damar fita. Allah ya tsare mu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce falaysa nafsun illa wa hiya tanzuru ila baitin fil janna wa baitin fin nari. Babu wata rai da mutuwa za ta zo mata face sai ana nuna mata ga gidanta na aljanna, ga gidanta na wuta. Wa huwa yawmul hasrati, ranan hasara kenan, wato hasaratin din kenan, ranan nadama kenan da cizon yatsa. Fa yara ahlun nari alladhina fil janna fa yuqalu lahum law amiltum fatakhudhuhum al hasara. Qala fa yara ahlul janna al bayt alladhi fil nari fa yuqalu laula amanna Allahu alaikum. Za a nuna musu tun a nan gurin, a tashin kiyama a sake nuna musu. Yan wuta sai su hango wanda ke cikin aljanna, sai a yi musu gwalo a ce da kun yi aiki na gari da ku ne a can gurin. Kuma yan aljanna sai su hango waɗanda ke cikin wuta ga can cikin azaba, sai a ce musu da ku ne a can ba dan Allah ya muku ni'ima ba. To ranar hasara din kenan, yawmal hasrati iz yaqdi al-amru wa hum fi ghafla. To saboda haka Ubangiji ta'ala ya tsare mu daga wannan hasara da nadama a wacce rana. Sai Allah ta bi.
يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Ubangiji ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi, ku ci daga abin da ke cikin ƙasa, halalan, arziki wanda yake na halal, tayyiba, daddada, wanda baya cutar da hankula kuma baya cutar da gangan jiki. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku ce za ku bi hanyoyi na shaytan. Hanyoyin shaytan shine dukkan ayyuka na sabo, dukkan ayyuka na bid'o'i, dukkan ayyuka na kafirci. Mataki mataki ne. Sabo shine a ƙarshen ƙasa, sannan bid'a ta fi